Alaramma, yau hadisan da zamu mangara su ne hadisai waɗanda suka hallakar da musamman arewacin Najeriya, ko mu ce wani ɓangare na Afirka.
Ƙwarai ko.
Shine hadisan da suka ce wai ku yawaita ‘ya'ya, ku yi ‘ya'ya kwatsa-kwatsa, wai annabi zai yi alfahari da ‘ya'ya.
Subhanallah.
Wannan ‘ya'yan da kuka haifa ranar tashin alkiyama. A'udhu billahi. Farko bari mu fara da Tarikul Khatib al-Baghdadi, hadisin da Jabir ya ruwaito, Jabir ibn Abdullah ya ce ja'a rajulun, wani mutum ya zo ilan Nabi sallallahu alaihi wasallam, faqala, sai ce inni faqirun, talauci ya man yawa. Shine hadisin da ake cewa wai in talauci ya ma yawa ka ƙara aure. Da ya ce inni faqirun, talauci ya ishe ni. Qal, wai sai annabi ya ce mashi tazawwaji, to ka yi aure. Sun maja ba da zalik, da ya auren nan sai talauci ya ƙaru.
Dole ne.
Wai sai ya ƙara dawowa ya ce talaucin nan ya ƙara ƙaruwa. Faƙala inni faqirun, ya ce talauci ya ƙaru. Ƙala, ya ce tazawwaji, ƙara wani auren. Sai ya ƙara zowa ya ce talaucin da na yi auren ya ƙara ƙaruwa, ce ƙara ne. Ya ce haka za ila an tazawwajar rabi'a, wai haka ya ci gaba da yi sai da ya mata huɗu. To wannan hadisi ba yadda za a yi annabi ya faɗi wannan magana, dan wannan magana kwata-kwata ƙaryata alƙur'ani ne kan shi. Annabi shi ya kawo mana ƙur'ani, littahi ne mai tsari. Amma wannan magana cewa wai in talauci ya maka yawa ƙara aure, wallahi babu abin da ya hallakar da arewacin Najeriya da wani ɓangare na Afirka kamar wannan.
Gaskiya ne.
Saboda wai mutum sai ya ce maka a'a, ai babu wanda ke ciyarwa sai Allah, ba wanda ke shayarwa sai Allah. Ban maka gardama da kai wannan magana ba, amma bari in tambaye ka. Matan nan yanzu da ka auro da ta jin yunwa, kai za ta tambaya ko Allah?
Shi za ta tambaya.
Ha, ya kamata ta tambayi Allah, tunda ka ce Allah ba shi ke ciyarwa ba. To yanzu nan da ka auro ta da yanzu yanzu muna zannan nan mata ka ta jin yunwa. In ta tambaye ka abinci, ya kamata ka ce ke mahaukaciya ce, Allah ai Allah shi ke ciyarwa, ni zaki tambaya abinci?
Shi ya zama mahaukacin.
Wannan abun kuma ko gida ko gaban alkali ana iya kashe wannan auren aka ce ka ki bada abinci.
Ƙwarai ko.
To shi alkali ka gaya mai mana, ka ce to kai alkali duk karatun da kai baka san Allah ke ciyarwa ba, baka san akwai wakilci ba? Allah ya wakilta ka, kai ne wakili ai. Saboda haka dole kai zaka nemo ka bata. Tun wurin liman ya gaya ma magana ka gaza ganewa, ya ce ma ci da sha da tufatarwa da ɗakin kwana da koyar da addini, ya ce wannan abu ya komo daga kan, ya tashi daga kan mahaifinta ya koma kanka. To me ya hana ka ce a'a, wannan ya koma kan Allah? Ka ce liman a'a, ba magana ka ce ka ɗora kaina ba, ka ce Allah ke ciyarwa ba. To liman wajen ɗaura aure ka ce abun nan bai dawo kanka ba, ya koma kan Allah, mu ga in liman zai ɗaura wannan auren.
Bai yiwuwa.
Ashe tun farko karatun a fili yake, tun filin ɗaurin aure an gaya ma shi baka gane ba.
Ba wurin tauhidi ba ne.
Ba ɓangaren tauhidi ba ne, wajibi ne Allah ya ɗora ka wakilci.
Gaskiya ne.
Amma in an magana da an ce ƙayyade ‘ya'ya sai ka ce ai wala taqtulu auladakum khashyata imlaq. Saboda fassara aya a birkice. Kuma akwai wani hadisin shi ma cikin Abu Dawud. Shi hadisi ne na 2050 daidai. Shi abin da yake cewa, ya ce tazawwajul wadudal waluda fa inni mukasiru bikumul umama yawmal qiyama. Wato wai ku yawaita ‘ya'ya, ni annabi zan yi alfahari da su wannan ‘ya'yan da aka haifa ranar tashin alkiyama. To in tambaye ka, shin ‘ya'yan da annabi zai yi alfahari da su, kai kana tsammanin irin waɗannan ‘ya'yan ne da ake haihuwa waɗanda kidnapping ne aikin su, sata ne, sara suka, daba, ba su samu tarbiyya ba, komi aka aje su sace, da su ne za a yi alfaharin?
Lokacin da ake ciki kenan.
Su wa ‘ya'ya Allah cewa ya warzuquhum fiha waksuhum, ko da mutuwa ya shi mahaifinsu, Allah ce cikin arzikin nan na mahaifin warzuquhum fiha, ku ciyar da su a ciki, wa kasuhum, kuma ku yi masu sutura, wa qulu lahum qawlan ma'rufan, kuma ku gaya masu magana mai kyau.
Ƙwarai.
Kaga cikin arzikin uba ko bai raye aka ce ba a ciyar da 'ya'ya. To 'ya'yan da ake haihuwa a zidda yanzu ba a ciyar da su? Saba ma Allah ne ai haihuwa wasu 'ya'yan yanzu.
Ƙwarai ko.
Da an yi magana sai a ce to ai wannan ba Yahudi ne. Ni ka san ban shakka a ce man wani ba Yahudi ko ba Nasare ko shedan zaka ce man, na tabbata ba kai ke hukunci ba.
Gaskiya ne.
Allah shi ke hukunci.
Ƙwarai kuwa.
Karewa ba Yahudi ce ya haya masu kashe dan. Na san baka da wani abu da zaka ƙara man na lada, baka iya rage man zunubi, komi kawai hannun Allah yake.
Gaskiya ne.
To ni na tabbatar da akwai haihuwar da haihu ɗan nan da kai wallahi zunubi ka ɗauka. Don Allah gaya maka ya ce auren ma sai kana da hali za ka yi shi, aya ce rubuce, ya ce ma wal yasta'fi bil ladzina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allahu min fadli.
Ƙwarai kuwa.
Ya ce duk wanda bai da halin aure kai ya aure. Abin kuma mataki mataki aka ɗauko shi.
Gaskiya ne.
Wata aya ta ce maka in baka da halin auren ta kecere ni, sai ya ce maka wa man lam yastati minkum dawlan an yanki al musanati al mu'minati fa mimma malakat aymanukum min fatayatikum al mu'minat. Yace aure mara galihu. Aka dawo kan in kuma kana iyawa aure ɗaya, aka dawo ana aure biyu, aka zo har aka je kan huɗu.
Ƙwarai ko.
Ashe tsari ne aka baka. Yanzu ko gona gare ka, idan kuya 100 kake da iko, shin daidai ne ka je ka ebi kuya 1000? A wajen gona kuma ai kana da tsari, iyaka abin da kake gyarawa kake iba.
Tabbas.
Amma aure shine mutum jarin shi kwalin mangoro ɗaya ne, amma wai heye mata uku. In an magana sai ce wai Allah shi ke da komi. Allah shi ke da komi, kata nema ƙin mangoron ma na ikon ce ita bacci. Ashe shi lamarin Allah yana da tsari, malam.
Gaskiya ne.
Saboda haɗari ne kawo ɗa duniya, wallahi azimi, in baka tarbiyyantar da shi ba, saboda duk abin da ka sani ba mai ƙalubalen mutum in ya lalace.
Ƙwarai ko. Babu.
Yanzu yau ɗin nan idan sa ya rikice ya birkice, take kawai sai a yanke shi.
Eh, shi kenan an wuce.
Magana ta ƙare, mai shi zai yanke shi.
Ƙwarai ko.
Amma ko ɗanka ya lalace baka da ikon kashe shi.
Bai yiwa.
To dole shi kawo ɗa ba abu ba ne haka kawai wai zaka karkace kawai kai ta feso 'ya'ya ba gaira ba dalili, haka kawai ba ruwanka da kula da su.
Gaskiya ne.
Wai saboda hadisi ya ce ma wai kawai ta 'ya'ya. Sannan kuma inda zaka gane wannan abin shi ya halakar da su al'ummar ƙasar nan. Yanzu da Allah ya ce maka wal yasta'fifil ladzina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allahu min fadli, ya ce in baka da hali auren ma ba sai kayi ba. Nan wa ƙayyade 'ya'ya ne akai, saboda ai 'ya'yan suna cikin cikin maraka, sai Allah ya hana ka, ya ce kakkai auren ka haihe su.
Ƙwarai ko.
Ba ƙayyade iyali ba ne tun farko ma.
Haka yake.
Kuma a cikin suratu Yusufa mun yi karatu, ka san ba kowa ke gane karatu ba. Yanzu Annabi Yaqub, baban su Annabi Yusuf, shi wa annabin Allah ne, amma don Allah da ya tara 'ya'ya gidan shi baka ga ya zama gida na matsala ba, sai da aka samu ƙalubale duk da matsayin shi na annabi ne, sai daga baya Allah ya saita al'amarin. Ko baka ƙalubale cikin gidan ba? Ƙarshe wa dalilin tara 'ya'yan har makamcewa ya zo ya yi bai gani, ko ba yi ba?
An yi.
To shi wa annabin Allah ne, duk abin da ya kamata na kula ka san annabi ba inda za a samu sakaci a wurin shi.
Ƙwarai ko.
Ai karatu ne kwance wurin, sai dai gane shi ke da wuya. Shi yasa muke so ku saurari Mun Kuna Ba Mu Tsoron Ƙauri. Akwai karatun da muka yi mai taken Mun Kuna Ba Mu Tsoron Ƙauri.
Ƙwarai ko.
Wallahi azimi in ka tsaya ka bi wannan karatun, za ka yi ƙoƙari gyara kuskuren ka idan baka riga ka faɗa ruwa ba. Ka san akwai wanda wannan karatun ba wani amfanin da zai yi mashi, saboda sadda ya ji wannan karatun matan shi huɗu, 'ya'ya ba adadi.
Ƙwarai ko.
Saboda haka wannan kamar mutum ne ya yi imani ranar tashin alkiyama. Ka san imanin ba amfanin da zai mashi.
Ai, bai amfani.
To yanzu a kiyasin da ke akwai Najeriya, duk ranar duniya ana haihuwa 'ya'ya 22,000 kowace rana a kiyasi.
Kullum.
Kullum kowace rana sai an yi jariri 22,000. A kowace awa kuma an ce akalla aka haifi 'ya'ya 822.
Kowace awa.
Kowace awa. Kiyasin da ke akwai kenan wanda ke rubuce. To yanzu gaya mani, in ko gina makaranta za a ci gaba da yi kowace rana, kowace rana akwai yaron da ke balaga haran nan.
Haka ne.
Dan wanda aka haifa rana ɗaya ne, kaga ai ƙarshe duk rana ɗaya za su balaga. Rana ɗaya za su isa shiga firamare.
Kai.
To gina makarantunsu da asibitinsu da kula da rayuwarsu, kuma abun haushi da abun bacin rai, da an magana sai mutum ya zo ya ce maka to ai China ta yi mu yawa amma tana da arziki. Kai me yasa don Allah baka da kan gado? Shin China kowane mutum biyu da ka gani fa akwai mutum ɗaya mai lura da su? Mutum ne ya haifi 'ya'ya biyu ko uku kenan, adadin waɗannan yaran kowanne akwai mai kula da su, kuma yana da sana'a, ya san ciwon kanshi. Nan kuma mutum ne shi kanshi bai da tarbiyya, bai san ciwon kanshi ba, jahili ne kuma bai da sana'a, kuma ga ya haiho wani, shi ma yana da buƙatar wanda zai tarbiyyantar da shi. To shi ma ga ya haiho wani.
Subhanallah.
Hmm? Yanzu wani abin kuna jira sai an gaya muku shi saboda Allah. Kai ne fa ka tabbata kai din buga-buga kake yi. To sai ka haiho wani, to shi kuma kaga wannan dole ba magana buga-buga ba ne, wannan gararan ba ce zai yi, ya ci gaba da tsintar karahuna yana hada da sata.
Ya wuce Ya wuce buga buga.
Tunda uban shi buga-buga yake yi, bai da sana'a, bai da ilimi, saboda haka dole kai kuma ɗanka ya gararan ba shi kuma.
Ƙwarai kuwa.
Ya kamata mu dawo taitayin mu. Labarin haɗa kai da China, ita China yanzu ba wani wanda zai gama sakandare bai da sana'a. Tun farkon shiga sakandare da sana'a zaka tashi. To mu kuma tsarin ƙasar nan tamu, hakka gama sakandare, cikin sakandare ba a koyar da komi.
Za a yi.
Zaka girma ka balaga, kwanon tuwon kana wurin mahaifiyarka.
Ƙwarai ko.
Zaka ga mutum ya haɗa kamfani shi kaɗai, ba fa kamfani wannan nake nufi na neman kuɗi ba, kamfani ne na 'ya'ya da mata kawai ya haɗa kwatsa-kwatsa, kuma shi kaɗai ke kawowa cikin gidan tsinken shi, kuma shi ma in ya hita buga-buga yake.
Subhanallah.
Bai san ma inda za ya ba. Ai shi zaka ga ɗan Afirka duk sanda ka bashi abinci kawai kaga ya ci gaba da ci. Ai bai da wani tsari wanda zai ce wai ya ci abincin safe, wannan ya kulle sai da rana. Duk sanda ka ga ɗan Afirka wallahi miƙa mai abinci kawai zaka ga ya naɗe hannu ya ci gaba da ci, shikenan. Dama neman duk inda ka ganshi yana tafiya neman abincin ne yake. Shi yasa ma ya zama kalma sai a ce mun tafi neman abinci.
Haka yake.
Nan yake neman abincin shi. Za ka ga gwamnati babban mutum ya hito yana cewa to muna ƙoƙari yanzu mu sama ma al'umma wurin cin abinci. Na ce to a hana shi yana neman abincin shi. Magana duk ta koma harka ce kawai ta abinci.
Ƙwarai ko.
Ya kamata mu dawo taitayi mu. Da an magana ka ce Allahu yarzuqu hawa iyyakum, alhali fassar da kake yi ta kuskure ce. Allah da ya gaya maka yana ciyar da al'umma ya ba da tsari. Ai yanzu wa ke karewa, ba Allah ba?
Allah ne.
To da ka je tsallaka kwalta dan mi ka diba?
Dole ne.
Ko kai mahaukaci ne wai dan Allah? Mutum zai tara ƴaƴan kawai da yayi magana sai ya ce ni ga Allah na dogara, kuma ƙarya yake. Bari sai an ma haihuwa zaka ga yana buga waya yana cewa wallahi haihuwa aka yi man jiya, ko kaga ya sallama ma wani. Kai da ka ce man ga Allah ka dogara, ko me yasa ka je kana sallama mutane?
Subhanallah.
Ashe ƙarya yake, kawai wata buƙata ce gare shi yake so ya biya. Mai sai da kwakwaye mata uku.
To.
Sai ka ji mutum yana wani lissahi na banza, yana cewa to yanzu yawan matan nan da ke akwai, kadiba su in sun taso makaranta, to yanzu in ba a auren su yaya za a yi a rage? Saurara da Allah in tambaye ka, kai ne ka auri mace ɗaya kace da niyyar ka rage ne, kuma sai ka haiho 'ya'ya mata biyar, ka haihi ɗaya ka aje biyar, ka auri ɗaya ka ɗauki ɗaya sai ka aje biyar wurin, don Allah ƙarawa kai ko ragewa?
Allah ƙara ce.
Ɗan renin wayo.
Ƙari ne.
Wai wa'annan matan da ake ta yawan haihuwa yanzu, to in ba ana auren su ba, ka ɗauki ɗaya ne ka zo ka aje biyar ko shida ko bakwai, kuma ka ce man ragewa kai. Kuma duk wasu ayoyi na maganan neman sana'a da dogaro da kai ba ruwansu da shi, ba ruwan shi da su. Kawai abin da ya dogara na wannan dai su ƙara auren nan saboda ainihin buƙata ce yake biya, 12n dare, 13:30 na dare.
Subhanallah.
Shi yasa da an yi magana sai ce ta ai shi wannan lamari ne na Allah, shi ya yi aure ba a suka shi, wa gama ba a suka shi, har kashe shi ana yi. Saboda ka ina tabbatar maku wallahi tallahi mu yi ƙoƙari wannan hadisan da ke cewa a yawaita ƴaƴa kwatsa kwatsa, wai ba za a ƙayyade iyali ba, ba za a yi kaza ba, wallahi al'azimi in muka biye musu sai mun halakar da kanmu kaf gabaki ɗaya.
Allah ka yahe.
Ina tabbatar maku, dan wallahi ɗa kahin ka haihe shi bai zama wajibi ba, kuma Allah bai wajabta maka haihe shi ba, bai ce maka wai sai ka kai ƴaƴa kaza sannan ka samu rahama Allah ba.
Gaskiya ne.
Tarbiyya ita Allah ya ɗora maka ta zama maka wajibi. To shikenan ka riga yanzu ka zo ka haihe shi baka bashi kulawa ba, wallahi sanadiyar wannan ɗan da ka ɗauki alhakin shi ka kawo shi baka bashi kulawa ba sai ya kai ka wuta.
Ƙwarai kuwa.
Tunda Allah ne ya gaya maka ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran wa quduha an-nas wal hijara.
Gaskiya ne.
Za ka ga mutum 10 sun dogara ga wani da shi ma sagale yake wani wuri. To gaya mani yadda za a yi wannan 'ya'yansu su samu ilimi mai inganci ko su samu kulawa ma ta asibiti mai inganci. Komi yanzu da ka sani kasan nan kaga ko kowa sai dai ya dogara ya nashi na kanshi.
Haka ne.
Wuta sai dai ka sa taka ta kanka kai sola. Asibiti sai dai ka yi ƙoƙari ka kai na kuɗi kana son ka samu kulawa. Sannan makaranta ma in dai kana so ka samu kulawa sai dai ka kai ta kuɗi. To yanzu kana magana ta abincin da za su ci, yaushe za ka kai su su samu ilimin?
Yawo.
Wanda na gaya muku duk ɗan da kaga yana yawo to ɗan nan yana da digiri cikin kanshi. In kaga bai da digiri laihin shi ne ko na uban shi.
Haka yake.
Uban shi ke bai sa shi ya taso ta hanyar ilimin na ko an sa shi ya kangare, amma dole kawai in dai ka je ka sa shi zai yi.
Kuma haddace ne.
Duk ƴaƴan da ka gani kowanne ka gani yana iya zama injiniya, wani na iya zama likita, wani na iya zama mahaddaci, duk ilimin da ka sani. To sai ya zama ɗanka kawai ka ban shi empty memory shi, in zaka sayo memory ka aje shi ya shekara sai ka loda mai abu sannan ya ɗauka.
Haka yake.
To ɗan da ka haife shi kawai abin da ka bar shi kawai ka bar shi ya bi iska ne.
Wannan babban misali ne.
Ya kamata mu dawo taitayin mu.
Gaskiya ne.
Don Su 'ya'yan da kake haihuwa su ne salan ma hawan jininka, saboda baka ɗora su hanyar da ya dace ba. Su ne salan baƙin cikinka, saboda za su faɗa cikin wani abun da kai baka iya magance musu wannan abu. Kuma dole tun da baka ɗora su kan hanya ta ƙwarai da za su dogara da kansu ba, to dole ka basu duk rayuwar da suka ga dama su yi, saboda in ka hana su, baka da abin da za ka yi musu.
Babu. Wallahi babu.
Kuma in suka girma, su da kansu sun san baka taimake su ba, dan dai darajar baba ne kai, ba za su faɗi ba. Tunda sun ga sa'o'insu can ai sun yi ilimi, sun yi abin da ya dace, amma su ga su ba su yi ba. A ransu sun san laihinka, dan dai kai uba ne, ba za su faɗi ba. To ya kamata mu yi ƙoƙari wallahi mu san ciwon kanmu.
Gaskiya.